Assalamu alaikum masu kallon mu a cikin wannan tasha tamu ta AMD TV, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. A kai tsaye muna tare da babban bakonmu kuma mawaki kuma shahararren mawaki a ɓangaren hip hop, wato babban bakonmu, mu ne maka barka da zuwa.
Yau barka da.
Kai tsaye ni ce taku Salma Ismail, kamar yadda na saba gabatar muku da mawaka ɓangaren hip hop a cikin wannan tasha tamu mai tarin albarka AMD TV. A cikin wannan lokaci za mu faɗa abin da ya kawo mu ka'in da na'in kai tsaye. Babban bakonmu a cikin tsare-tsarenmu na taskar mawakan Hausa AMD TV ke gabatarwa, za mu so ka gabatar mana da kanka da kuma sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To, masu kallo, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abdulhadi, wanda aka fi sani da Polocom. An haife ni a jihar Kano. Na yi karatu na tun daga primary har secondary a cikin wannan jiha ta Kano. Kuma ina yin kasuwanci na da kuma harkokina na waƙa a cikin wannan jiha ta Kano. Na tsunduma cikin harkar waƙa ne tun kusan shekaru 7 da suka gabata. Kuma a taƙaice babban abin da ya ja hankali na na shiga cikin waƙa shine ɗimbin saƙo da nake da su nake son isarwa ga al'umma, domin masana da kuma masu hasashe sun yi hasashen cewa waƙa tana ɗaya daga cikin hanyoyin da mutum kan iya isar da duk saƙon da yake da shi a zuciyar shi. To sai na zaɓi ɓangaren waƙa, kasancewa ina da ɗimbin saƙon da nake da su zan tura ga al'umma da duniya da ma al'umma baki ɗaya.
Gaskiya ne, alhamdulillahi. Wato Abdulhadi Folocom, idan na faɗa daidai, kai tsaye gidan TV mu na AMD TV muna sauraron ka ne a halin yanzu. A cikin waƙoƙi na rayuwa akan yi su da yawa, da wuri Turanci haɗe da Hausa irin na hip hop kenan, hip hop kuke cewa ko hip hop, su nanaye, su me dai duk. Menene ya baka sha'awa ka faɗa ɓangaren hip hop kawai a harkar waƙa?
Ok, babban abin da ya ja hankalina na shiga ɓangaren hip hop shine a dai rayuwa ana tafiya da zamani da matasa.
Gaskiya ne.
Hip hop kuma abu ne na matasa, kuma abu ne da wanda zamani ya zo da shi, wanda ina jin ba a fi shekara 2 ma da aka ga abun ya saba ya amsu a hannun al'umma. To sai kuma aka yi tunanin cewa ya kamata wannan hip hop din a samu suna da Hausa. Kin gane? Kasancewan zamanin da shi da aka ya shiga cikin zamani, al'umma suka amshe shi, profesoci da manya da muke da su a arewacin Najeriya suka yi tunanin cewa to ya kamata wannan hip hop din ma a samar da sunan shi na Hausa, wanda suka kawo ƙarshen abin suka sa mai suna Rauji ne ina jin.
Rauji, ok, amma yi masa
Akwai rauji, akwai gambara.
Gambara, rauji.
To wanda ake cewa nanaye, aka ga kalmar nanaye ai bai kamata a dinga amfani da ita ba, za ta zama ana goyon bayan 'yan nanaye. Kin gane? Sai su aka ba su cewa su rinka amsa rauji.
Rauji.
Mu kuma 'yan hip hop aka ba mu cewa mu rinka amsa 'yan gambara.
Gambara.
Saboda idan kika saurari salon yadda hip hop suke magana su, za ki gan kika cire kiɗan gaba ɗaya, kamar yacce ɗan gambara zai zo ya ta ganin yana wannan maganganun na To haka ɗan hip hop shi ma zaki ji yana ba da saƙon waƙoƙin shi, an kai kaza kaza, yi kaza kaza, na yi kaza, na yi kaza, sannan na yi kaza.
Kwarai kuwa.
Kin ga hip hop kenan.
Kwarai, ƙwarai,
In kika haɗa shi da gambara ki ga yayi kama. Idan kuma kika zo ɓangaren nanaye, shi ma tunda akwai mata, mata kuma su aka fi sani da wannan abun nanaye, sai kuma maza suka shiga cikin abun suka anshe shi.
Suka anshe shi.
To duk abin da mata suke yi maza suka ansa, aka ce aka rasa mai shi, zaki ga kuma abun ana samun matsala, ana cewa ko daudu, tunda daudu kin ga kayan mata ne maza suke sawa, sai aka ce mai daudu kuma aka haramta. To idan ya zama na nanaye mata suna yi kuma maza suka fi ƙarfi a kai, tunda in kika lura duk shahararrun mawaƙan nanaye zaki ga maza ne.
Maza ne, ƙwarai kuwa.
To a maimakon a bar su su rinka ƙwace kayan mata suna kuma amsa abu a al'adun mata, wanda a mai suna wanda duk wanda ya ji ba zai danganta shi da wani jinsi ba.
Ƙwarai. Kwarai kuwa.
Sai aka ce to su rinka amsa rauji, mu kuma mu rinka amsa gambara.
Rauji. Gambara. To alhamdulillah.
To shi ne na zaɓi ɓangaren wannan saboda shi ne na zamani.
A ranka shi daɗe, Abdulhadi Folocom, babban bakon a yau. A za mu so mu ji takaitaccen shekarunka, kamar yadda ka gaya mana tarihinka, shekaru nawa kake da su, sannan kuma shekara nawa ka ɗauka kana wannan harka ta waƙa?
Gaskiya kamar yacce na faɗa a baya, na kai shekara 7 ina yin wannan Waƙan kuma a shekaru na duniya ina da kamar shekara 25 haka.
To.
Gani.
A gaskiya ne.
Tun yana ɗan shekara 18 na fara, kamar yadda dokar ƙasarmu ta ba da dama cewa ba za ka mallaki 'yanci ko ka samu ba sai ka kai shekara Da na ga ina da wannan 'yancin kuma bai saba addini da al'ada na ba, kawai sai na yi amfani da shekaru na na fara yin.
18, ƙwarai kuwa. Alhamdulillahi, wato kai tsaye da AMD TV Hausa muna gabatar da shirye-shiryen nan ne a ƙarƙashin jagorancin wannan gidan talabijin ɗan mu mai taron albarka. An yi hakan ne saboda gabatar da ƙananan mawaƙa da shahararru da kuma masu tasowa da kuma masu sha'awar su yi, a kuma tsaftace musu zuciya su shigo su yi ta da ƙarfin gwiwa. Kamar waƙoƙi da ka yi ta, za ka kai kamar waƙa nawa kenan yanzu, aƙalla ba ƙasar ba, daga lokacin da ka fara zuwa yanzu?
Eh, to sai dai in kiyasta. Akalla ina jin za su kai waƙa 15, waƙoƙin da ne daga lokacin da na fara zuwa yanzu.
Waƙa 15. To alhamdulillahi, ka sa aka ce komai akwai abubuwan da yake shige wa mutum zuciya kuma yake yi wa mutum da ake cewa ta zame wa mutum bakan damiya, ko kuma a ce wannan ita ka fi ƙauna a rayuwarka. To kafin da yanzu daga wannan, to gashi na kace shekarar ka 25. To wai shi Abdulhadi Folocom ya shiga daga ciki ne ko kuma yana daga waje ko kuma ya daga kafa bai ajiye ba?
To zan iya cewa na ɗaga kafa ban ajiyewa, amma na kusa ajiyewa.
To ga kusa ajiyewa, ba a shiga daga cikin ba kenan.
Ana gab da shiga ne.
To ka dai je bakin ƙofa kenan.
Eh, mana.
Za ka faɗa wof.
Zan faɗa.
To yanzu a cikin masu kallon mu kenan akwai wannan, ma'ana kenan ba a yi ma bai ba.
A ina, ai na siyar.
Au, ka sayar?
Ina gab da shiga.
Au.
Ai na siyar kenan.
To alhamdulillah, tun da ka siyar ba ka kasuwa, ba za mu ɗaura ma ganye ba. To inda yan mata a ƙarƙashin wannan ofis ɗin namu da suke ta kallon wannan bibiyar wannan shirin, to ya saya. To alhamdulillah, a cikin waƙar nan da ka yi su guda 15, kamar yadda zan dawo tambaya ta da ɗauko yi maka, wacce ce bakan dambiyar ka, wacce ta kwanta ma a zuciyarka?
Eh, gaskiya akwai wata waƙa da nake cewa "Ba ku san ni ba ne". Na waƙa ita ce na saka saƙona da yawa, saboda akwai mutane da dama da su faɗa akan abu a kaina.
Ita ce kenan. Alhamdulillah.
Da duk abin da aka faɗa ni baka san ni ba, sai abin da na faɗa haka.
To a idan ba za ka damu, babban bakon mu, babban burin mu dama da mu da ku gaba ɗaya mu faranta wa masoyan mu. A yanzu da ni da masu kallo gaba ɗaya za mu so ka rera mana kaɗan daga cikin wannan waƙa taka ta "Ba ku san ni ba ne". Mu ji yanayin lafazin da suke ciki da kuma abubuwan da ta
Ok. To wannan waƙa ita ce dai "Ba ku sani ba ne, ka yi kuskure, I'm a young money, Folocom on the beat", shine amshin waƙa.
To.
Baitin kuma waƙan shine: ba ni son fitsara, ihuna yana da ƙara, gudu suke daga na fara, local rappers hattara, kun san ba ni son fitsara. Waƙa da ta gaskiya.
Ai kake yi, ni kuma ina ta yin bayani, ina ta Ina ta nunawa irin ni ma na yin nan.
Wanda ya sa kiɗa. Gaskiya
To alhamdulillah, a cikin wannan waƙoƙin naka guda 15, akwai wacce kai wa bidiyo wanda za a siyo shi haka a kasuwa?
A'a, akwai su, akwai su,
kalle sa kai tsaye a ga hotonka.
Akwai suna nan da dama. Duk wanda ya searching ɗin Folocom a wannan tashar ta AMD zai gama bidiyoyi na a wannan tashar ta ku ta AMD.
Ta AMD.
Kawai in ka yi subscribing, ka danna subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, da yau na yi bidiyo za ka same shi Tunda AMD ce ta raine ni, ta yi sponsor ɗina ma, na sai da bidiyoyi da yawa wanda ma ban sani.
a wannan a AMD TV Hausa. Alhamdulillah.
Ta ɗaga ni ma tun kan a sani.
Masha Allah.
To in ka bi ta, duk wani abu da na yi za ka same shi a AMD.
To a idan muka fuskanci babban bakonmu, wato Abdulhadi Folocom, a iya harkar waƙa kenan, harkar industry ka tsaya cak?
Eh, Na yi tsaya a harkar industry kuma ina kasuwanci.
kake yi? Akwai ɓangaren industry din, kasan akwai directing, acting, waƙa, makeup, wane ne wane ne, costume, duk ga su nan, mai riƙe gun mic, menene, duk gashi nan, mai dan kunna fitilu, duk kuna nan kuna da su.
Gaskiya A gaskiya ni na fi ƙarfi, ba iya waƙa nake ba, amma na fi ƙarfi a ɓangaren waƙa gaskiya.
Iya waƙa kawai kake yi?
Saboda zai wuya ki ga mutum a industry ya tsaya a ɓangare guda, zai wahala. Dole sai kin ga taɓa nan, taɓa nan, taɓa nan.
To masu sauraron mu, yan uwa da abokan arziki, wato masoyan mu na gida da na dauri, na cikin ƙasa da kuma na waje baki ɗaya, AMD TV ta kuci kamar yadda muke tare ku. Za mu tafi hutu na rabin lokaci mu shakata, sakamakon babban bakon mu zai sha ruwa kuma ya huta, sannan kuma mu dawo mu ɗaura daga inda aka tsaya, mu ji kuma da wace sako ya zo mana. Alhamdulillah, sai.
Sai mun dawo. Su kallon ku, barkanmu da dawowa. Har yanzu da ita kuna tare da ni taku Salma Ismail, mai gabatar muku da shahararrun mawaƙan nan, wato ɓangaren hip hop a taskar mu ta mawaƙa AMD TV Hausa. Barkanmu da dawowa. Na ga ka sha ruwa ka huta, ga sha kai fresh.
Wallahi.
Ka san AMD TV Hausa muna saukan baki, musamman ma ko shayi da muke dafawa, idan muka baka ɗan sha sai ka ga gaba ki gemu kai yana ƙara haka.
Ai, shayi na ya Ya Kwantar mun da hankali, gaskiya ne.
Ai na ga alama gaskiya. Alhamdulillah. To a babban bakonmu, a kar mu jaka da hira, kamar yadda ka ce ka yi bidiyo, wani bidiyo za ka ba wa masoyan mu wanda za mu haska musu kalle mu?
Ai akwai bidiyo, akwai wani bidiyo da na yi wa yarinyar da zan aura.
Allahu akbar.
Sunan shi Aisha Indo.
Aisha Indo, sunan aure fa Aisha Indo ne ba?
Insha Allah.
A'a, to ango ne fa na Aisha Indo wannan.
Ai su bi kawai su danna sai su duba AMD TV.
A yanzu za mu sako musu mu shaƙata.
Za ku nuna musu.
Ai kai tsaye.
A kunna musu.
To ni bari in koma gefe saboda in tikira ko ba
A ba za tsaya an gani, zan ga wanda ya fi nishaɗi. Ku tsaya ku kalla fa ƙarshe. Ina roƙon ku kalli bidiyon nan, za ku ba mu labari.
To shi kenan. To shi kenan.
Sannan ku yi comment a ƙasa, ni kuma zan bi in karanta.
Alhamdulillah.
Zan kuma bin bibi mutum in Allah da ku kalla ƙarshe.
To shi kenan.
Gani.
Ne ta tikara, ne ta tikara, ne ta tikara.
Haka su ma suna can suna yi. Bidiyon ai ya fita.
Wai Aisha Inu. Kar mawaka su ce na musu laifi, ka san ba wannan. To a yanzu kai tsaye za mu tafi inda za ka ba da sako a taƙaice da kuma ɗan wayar da kai ga masoya da kuma yan uwanka mawaƙa da kuma masu niyyar su shigo ciki, ya za a ce musu?
Da farko dai shawarar da zan ba wa 'yan uwana mawaƙa shine cewa duk wanda zai yi harkar waƙa sai ya jajirce. Kuma kar ya ce a iya harkar waƙa zai tsaya. Dole waƙa tana buƙatar ka yi karatu, sannan ka samu wani aikin da kake ɗan yi, kamar Adam A Zango zaki ji shi ma akwai sana'o'in da yake a sirrance, irin su Sani Danja su ma akwai abubuwan da ake ga suna gudanarwa.
To wata malami rayuwa ne wannan.
Wanda ke ga yana wannan harkan akwai ɗan abun da ya dogara da shi.
Sosai kuwa.
Zan ba 'yan uwana mawaƙa shawarar cewa su dogara da wani abu da zai taimake su su kai gaci, domin harka ce wacce in baka da kuɗi ma
ba za a je da kai ba.
Shahara ka za ta ajiye.
Za ta ajiye ka.
Kuma in kana da kuɗi, duk rashin shahara ka zai taimake ka.
To ka gani, to ku ji.
Sun dage, sun san kansu, suna da ilimi, suna da aikin yi, sannan su shiga harka.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwa ne da su fallace musu.
So alhamdulillahi, Abdulhadi Folocom, babu abin da AMD tashar nan tamu za ta ce maka sai dai godiya da Allah kuma saka da alkhairi. To masu kallon mu, kamar yadda muka san cewar a yau a cikin wannan tsare-tsare namu da muke yi, mun saba gabatar muku da cewar duk wani mawaki da muka kawo muku ya faɗi lambarsa da kuma adireshin inda za a same shi. To a cikin wannan lokaci da muke ciki har yanzu muna gare ka, me za ka ko da ke za ka faɗa musu da kalmar Hausa da kuma Turanci, saboda ba iya nan muka tsaya ba. Ƙasashe na dauri da na cikin gida duk suna kallon mu. Lambar wayarka da kuma adireshin ka.
Ok, babban adireshin ina dai da za a same ni shine a sassan ina a Facebook, shine It Is Me Folocom. Gashi na rubuta muku It Is Me Folocom. A Instagram ma ka same ni It Is Folocom. A Twitter ma za ka same ni Folocom.
Duk dai ba a bani ba kenan.
To dai ka same ni a wannan wajen kamar kana da lamba na ne.
A'a, to ba za ka ce musu ga lambar ba kenan dai, ba za ka
Ko da yaushe ina online. Ai duk wanda ya same ni a nan wajen ma kamar ya same ni.
To shi kenan, shi dai wannan karan yana tunanin wayar tasa duk yadda aka yi wannan sabuwar amaryar ta ce is reachable. Aka shiga da babban bakon mu Abdulhadi Folocom, mawaki a ɓangaren hip hop. Kasan harkar waƙa da kake ganin ta, wani lokaci yan uwanku mawaka da kuma mu masu sauraro za mu ji ana cewar tana fuskantar ƙalubale da kace na ce, sannan kuma akwai nasarori daga gefe, sannan kuma akwai ci gaba. Wanne ne aka fi rinjaya akan hakan to game da kai?
Gaskiya duka na samu, na fuskanci ƙalubale tun daga gida, abokai da kuma fans. Kin gane, mu 'yan hip hop muna fita show kuma muna yin abu ne da ya zo da zamani. Wani in baka burge shi ba ma zai jefe ka akan ba irin duk wanda ke gani da babban wando akwai saƙon da yake, wanda yake da damamman wando akwai sako, saboda hip hop din ma ɓangare ɓangare ne. Kin gane?
To.
Kowane ɓangare inda da ka shiga cikin culture din, ko riga mutum ya sa ka san me yake so ma a harkar waƙa.
Kwarai kuwa.
Ko wando zaki ga wannan da buje, wannan daga siriri, wannan to akwai irin abin da yake, saboda ko mu wanda muke kwaikwaya a duk wanda kika ga yana hip hop to ya nutsa ne gaskiya a sauraron waƙoƙi ko biye-biyen waƙoƙin Turawan dama da na yanzu.
Ni yanzu ko riga na ga kafiyar sa wadda wando iri kaza, zan iya cewa ga ɓangaren da ka fi kalla a cikin hip hop.
Ka fi kalla. Eh, kai ka riga ka karance ta sosai.
Hip hop ba kowa ne yake sa.
To ita kuma ɓangaren nasarorin ba?
A nasara, alhamdulillah. Alhamdulillah, na samu nasara, na je garuruwa, na je wajaje. Yanzu ina da tabbacin cewa ko magana ne a online ko a Facebook, irin mutanen da zaki ga suna kuma magana, faɗar ra'ayi a kansu, daga nan ma zaki
To babban mawaƙin mu Abdulhadi Folocom, kuma babban baƙon mu a wannan cikin shirin namu na Taskar Mawaƙan Hausa. A to iya cikin gari aka tsaya ƙasar mu kenan, ko an tsallaka ƙetare duk a ci gaban kuma ana dai na
Gaskiya na tsallaka ƙetare, don ina da ko sati ban ba ma daga Lagos.
A to alhamdulillah.
Kuma harkar ce ta kai ni.
To Alhamdulillah.
ta da ni. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, to masha Allah. To a yanzu sai kai sallama da masoya kai tsaye, kuma mu yi musu fata.
Masoyanmu na gida da na waje, da wanda ya da shirin da wanda ya fara farko tun daga farko, ni dai babban buri na shine ku fara kallon shirin nan tun daga farko har ƙarshe. Akwai ilmantarwa, akwai faɗakarwa, akwai jan hankali. Sannan ku danna subscribing akan wannan YouTube channel na AMD Za ku rinka samun wasu ire-ire na da kuma wanda suka fi ni da wanda kuma wasu kai ni ma, za ku fi nishaɗi.
TV Hausa. Masha.